وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'd, assalamu alaikum ya ikhwani fil Islam. Godiya ta tabbata ga Allah mai tsarki da ɗaukaka, mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa da yardarsa ya dawo da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Wisal, sashen Hausa, domin ƙara tunatar da junanmu a cikin wannan addini namu, addinin Musulunci. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa albarka a rayuwarmu, ya yi mana jagora, ya arzuta mu da yi don shi, ya kuma ƙara albarka wannan tasha da waɗanda suke tsaye dare da rana domin isar da saƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala saƙo-saƙo. Allah kuma ya haɗa mu gidan aljanna. To alhamdulillah, a darussanmu da suka shuɗe mun ji bayani akan biyayya wa mahaifa, sannan kuma da hana cutar da su, da abubuwa waɗanda ke bayyana idan mutum yana yin su yana cutar da mahaifa. To yanzu kuma insha Allahu ta'ala za mu taɓa kaɗan daga cikin masu yawa na abubuwan da suke jawo cutar da mahaifa, in ma dai ta ɓangaren shi mahaifi, ko ta ɓangaren mahaifiya, ko ta ɓangaren shi ɗa, ko wani abu makamantan irin waɗannan. Muna roƙon Allah Ta'ala ya arzuta mu da biyayya wa mahaifa, ya tsare mu da cutar da su. Allah ya samu dace. Abubuwan da ke jawo ‘ya'ya su cutar da mahaifansu suna nan da yawa. Daga cikinsu akwai babban shine jahilci. Dama nau'ukan ɓata ko hanya da ke jawo bawa ya ɓata abubuwa guda biyu ne, in ma dai jahilci, in ma son zuciya. Jahilci ciwo ne mai kashe ɗan adam, ya rugusa rayuwarsa ta duniya, ya halaka rayuwarsa ta lahira. Rashin sanin matsayin kansa da mahaifansa da dokar da Allah ya ajiye a game da biyayya wa mahaifa, wannan na daga cikin abin da yake sa bawa ko baiwa su yi ta cutar da mahaifansu ba gaira ba dalili. Don haka sakamakon jahilci na sa mutum ya yi asarar nan duniya, ya kuma yi asarar lahira. Allah ya tsare mu. Na biyu, mummunan tarbiyya. In ma dai wannan mummunan tarbiyya, iyaye su suka yi sakaci, ba su tarbiyyantar da ‘ya'yansu akan jin tsoron Allah ba, da sadar da zumunci, da kyautata ma mahaifa ba, da nema musu matsayi a cikin addininsu ba.
To wannan na daga cikin abin da ke jawo ‘ya'ya su cutar da mahaifa, domin tarbiyya bisa tsoron Allah da matsayi godadde a cikin musulunci na taimaka ma ‘ya'ya a rayuwa ta addini su rayu akan bin Allah. Rashin sana sa su bi shaidan, kuma cutar da mahaifa hanya ce ta bin shaidan. Allah ya tsare mu. Na gaba, akwai tufka da warwara na sa ƴaƴa su dinga cutar da mahaifa. Misali, shi yana nuna musu abu mai kyau, amma shi kuma yana yin saɓanin wannan. Allah ta'ala ya ce: ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Ashe za ku dinga umurtan mutane da aiki mai kyawu, ko kuma da kawunan ku, yanzu ko ba ku hankalta? Mahaifi ya nuna mai kyawu, ya aikata saɓanin mai kyau. Yaro shi mahaifinsa yake kwaikwayo. Idan mahaifinsa mai ashar ne, to ƙoƙari yake shi ma ya ƙware ya iya irin ashar mai tsoka da mahaifinsa yake yi, don ya ga cewa shi ma ya kwaikwayi mahaifinsa. Don haka tufka da warwara tana sa ‘ya'ya su dinga cutar da mahaifansu, don za su zamanto masu tsaurin kai wa mahaifan. To daga nan kuma an kama hanya ta cutar da mahaifa, Allah ya tsare. Ta ɓangaren ‘ya'ya, mummunan abokantaka, samun aboki mummuna ko samun ƙawa wacce take mummuna na taimaka ma ‘ya'ya wurin cutar da mahaifa. Sannan kuma mahaifa na taimakawa wurin ganin ‘ya'yansu waɗanda suke tare da su, suke abota da su, ba na gari ba ne, amma suka wanzar da su a kai, suka ƙi sa ido su raba su. To wannan na taimakawa wurin ‘ya'ya su zamanto suna yin ayyuka na cutar da mahaifa, na kawo musu abin da ba sa son su gani, na jiyar da su abin da ba sa son su ji, da makamantan waɗannan. Allah ya tsare. Don haka dole mahaifa su sa ido su ga waɗanda ‘ya'yansu suke abota da su. Na gaba daga cikin abin da ke sa cutar da mahaifa, su ma ya zamanto sun cutar da mahaifansu, na daga cikin abin da zai sa su ma a cutar da su, domin aljaza min jinsin amal, sakamako na daga irin nau'in aikin da aka yi. Ya rayu ko ta rayu wurin cutar da mahaifa, to ‘ya'yansa ko ‘ya'yanta ita ma za ta gani. Allah ya tsare. Amma ba ya nuna cewa duk wanda haga ‘ya'yansa na cutar da shi ko ‘ya'yanta na cutar da ita, ita ce alamar da za a gane ita ma ta cutar da mahaifanta ba. Lala lala, wannan ba ita ce ba. Jarrabawa tana iya zuwa, sannan kuma shaidan yana iya fisgan kowa, amma dai yana daga cikin irin abubuwan da ke jawo a cutar da mahaifa. Na gaba, ƙarancin tsoron Allah a yayin da mutum zai rabu da iyalinsa. Mutum zai zo yana neman aure, yana sakin fiska, yana kyautatawa, yana ziyartar yan uwar wannan mata da yake son ya aura. Abu bai kai na dariya ba, ya yi ta murmushi, hama ya kece da dariya, yara ya yi sabayya da su, manya ya yi sabayya da su, yan anguwan ya yi sabayya da su, duk dai yayin da yake neman auren wannan mata. Idan aka zo wata matsala ta shiga tsakaninsu, To idan ya zo rabuwa da wannan mata, sai karanci na tsoron Allah ya sauko masa, ya dinga cutar da ita. Mai yiwuwa a gaban 'ya'yan ya yi mata duka, ko ya yi mata tsiraici, ko ya kwashi kayanta yana watsarwa, ko ya tattaro kayanta ya saka a mota ya ɗauke ta ya je ajiye ta a gidansu, ko dai nau'uka na cutarwa da walaƙanci na ƙarshe, ko ya zaunar da ita ya ci mutuncin mahaifanta tana kuka a gaban 'ya'yanta. Wannan na taimakawa wurin 'ya'ya su zamanto suna cutar da mahaifansu. Allah ya tsare. Na gaba akwai raba tsakanin 'ya'ya. Mutum 'ya'ya suna zaune, suna tare, suna son juna, sai ya raba su da gangan, don wai yana ga in ya bar su kansu zai haɗu. In ma dai jatumarsu ba ɗaya ba ce, ko kuma waɗannan jatumarsu ba sa gidan, jatumar waɗannan kuma tana nan. Don haka duk wani nau'i dai na ƙoƙarin raba su, ko kuma ma ya haɗa su faɗa, ya hana zukatansu haɗuwa wuri guda, ya yi ƙoƙarin haɗa ‘ya'yansa faɗa don ya raba tsakaninsu. Wal iyadu billah, wannan shi ma yana daga cikin abin da ke jawo yara su cutar da mahaifansu, domin yakan sa ƙiyayya da gaba tsakanin 'ya'yan, kuma duk lokacin da suke gardama to shi ɗa mahaifi ba zai ji daɗi ba, ko mahaifiya ta yiwu ma su tashi suna faɗa har da ɗaukan makami, 'ya'yan wani ne. Allah ya tsare. Ko a'a, sama wa wasu daga cikin 'ya'ya hanyar hutawa, ko kuma taimaka musu a cikin rayuwarsu, da sauran kuma sanya su cikin wahala da rashin samun natsuwa da kwanciyar hankali. Mutum na da 'ya'ya misali, sai ya fifita waɗansu ta wurin sama musu wurin zama, ko sama musu sana'a, ko ba su jari, ko musu waɗansu ɗawainiya dai, alhali ga waɗannan kuma ya ƙi musu. Wannan na sa waɗanda aka ƙiwa su dinga gaba da waɗancan 'ya'yan da ake yi wa, sannan kuma abun ya dawo kan mahaifi domin shi ya jawo. Allah ya tsare. Ko a'a, waɗansu ba su da lafiya, ya fita shaninsu, amma in wasu ko ba su da lafiya yana karkarwa, yana rawar jiki a kansu. To wannan ma na sa waɗannan su dinga gaba da waɗancan, kuma na jawo a cutar da mahaifa. Allah ya tsare. Ko a'a, wato ƙarancin tausayi da yawan faɗa, mahaifi ta yiwu bisa kuskure yaro in ya ɗan taɓa wani abu, ko ɗan tangaran ya fashe, ko wani gilas, ko wani abu makamancin wannan, ta inda duk yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ya gama wa wannan yaro tanadi na duniya mummuna kan gabaki ɗaya, ya hushi, ya nuna hushinsa, hama ya nuna cewa ɗan ya bar masa gidansa. To wannan na jawo gaba tsakanin mahaifi da ƴaƴansa, ha su zo suna cutar da shi. Allah ya tsare. Na gaba akwai ƙarancin taimaka ma ‘ya'ya ta wurin mahaifansu wurin biyayya. Ta yiwu yara suna son karatu na addini, ko haddar Alkur'ani, ko karatun littattafai, ko shiga makarantu, yana da iko ya ƙi taimaka musu, ɗauke musu wata ɗawainiya, ko wanki, ko abin da za su ci, ko abin da za su saka, ko abin da za su sha, ko wurin da za su zauna, ko abin da za su hau su je wurin karatun, sai ya ƙiya. Ƙarshenta sai su zo su kasa yin wannan abin, yaran da da suke tare da su su zo su zamanto wani abu. Wannan zai zauna a zukatansu, ba waɗanda suka jawo musu wannan Sai mahaifinsu ko mahaifansu. Wannan na daga cikin abin da ke ƙara wato jawo saɓa wa mahaifa. Allah ya tsare. Sannan na gaba, wani lokaci akan samu waɗansu mata marasa tsoron Allah wanda ke jawo raba tsakanin mahaifi da ƴaƴansa, in ma dai ta wurin tsafi, ko ko a'a ta wurin ƙarerayi, ko ta wurin yaudara, ko ko ta wurin makirci, ko ta yi ƙoƙari in akwai ƴaƴanta a ciki ta sa mahaifin ya dinga yi musu wani abu wanda ba a yi wa waɗancan, ko ya ta hana abin da za a yi wa waɗancan, ko ma ta hana su abinci, ko ma ta yi duk yadda za ta yi ta ƙuntata musu sai ta kore su a gidan. To wannan duka na daga cikin abin da ke jawo ƴaƴa su dinga gaba da mahaifansu, su dinga musu tsaurin kai, babu biyayya, kai ƙarshen ta ma su bar gidan, ko ko a'a idan Allah ya ba su matsayi sun samu yalwa ta duniya su kasa tunawa da mahaifan domin irin mummunan tanadi da wannan mata ta yi musu. Ke baiwar Allah, ɗa na kowa ne, baki san wane ne Allah zai wa albarka ba a cikin ƴaƴan naki ko na ƴar uwarki, ko ko a'a baki sani ba waye Allah zai bari, wane ne mai tsawon kwana, wane ne wanda yake mai gajeren kwana. Ta yi ki gama duk abin da kike yi naki Allah bai tanada musu tsawon rai ba, ya zamanto waɗannan ɗin su ne masu tsawon rai, ko ko a'a arziki ko mulki ko walwala ya zamanto Allah waɗancan ya ƙaddarawa ba nakin ba. To kin ga idan kika ɗora su akan mummunan abu, kin ga sai abun ya dawo kanki, Allah ya tsare. Ko kuma ƴaƴa waɗanda aka yi wa haka, ku sani cewa matar mahaifi ai jatuma ce. Kar hakan ya sa mutum shi kuma ya riƙe ya ce shi ma sai ya rama. Kar ai haka. Musulunci yana umarni da yafiya. Tunda dai ha abin da aka yin bai hana ka zamanto abin da ka zamanto ba, bai hana kin zamanto abin da kika zamanto ba, to ashe ke kuma sai ki duba Allah da ya miki ko Allah da ya maka, shi kenan sai a rama da aiki mai na alheri. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hazzin azim. Allah ta'ala ya ce mummunan abu da mai kyawu har abada ba sa zamantowa ɗaya. Don haka mutum ya dinga tunkuɗe mummuna da mai kyau, ma'ana in ya gusar da mummuna ya sa mai kyawu, sai ya zamanto wanda da kuke gaba ba kwa ga maciji, sai ya zamanto kowa na begin kowa. Don mai? Don haƙurin da kai kai na baka rama mummuna da mummuna. Don haka Allah ta'ala ya ce ba waɗanda ke samun irin wannan sai waɗanda suka yi haƙuri, ba waɗanda ke samun irin wannan sai waɗanda suke masu rabo, sai ma'abucin rabo mai girma. Na gaba akwai ƙarancin damuwa. ‘Ya'ya ba su damu da mahaifansu ba, maza ne ko mata. Mahaifansu tun tashinsu ba sa tausayinsu. Don me? Don ita jatuma tana karanta musu abin da mahaifin yake musu, yake mata. Koko sai ta zo ta fashe da kuka, ‘ya'ya su zo suna tambayanta me ya same ki? Ai babanku ne yake mini kaza, yake mini kaza, yake mini kaza. Ko ko a'a ai shi ne yake fifita ƴar uwata a kaina, yake kaza, yake kaza, yake kaza. Sai su tashi ba sa tausayinsa don baya tausayin mahaifiyarsu, don baya kyautata wa mahaifiyarsu. Sai a cusa musu wannan a cikin zukatansu tashi da shi. Wannan sai ya sabbaba Cutar da mahaifa. Allah ya tsare. Waɗannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da ke jawo cutar da mahaifa. To, ta wace hanya za a bi wannan ciwo a ga cewa an sama masa magani? Na farko shine karatu da karantaswa. Kamar yadda muka sani, Allah mai tsarki da ɗaukaka ya yi umarni game da kyautatawa mahaifa a cikin Alkur'ani, ayoyi da dama wanda muka karanta a cikin darasinmu na yi wa mahaifa biyayya. Don haka wannan hanya ta karatu za ta sa a san darajar mahaifi. Rashin sanin ƙimarsa a musulunce a wurin Allah Ta'ala yasa ake masa wannan abin da bai dace a masa ba, amma sanin darajarsa da matsayinsa da Allah ya bashi, to zai sa abin da ake ya gusa. Sannan kuma kwaɗaitarwa da tsoratarwa shine wa'azi. Mutum idan ya ga 'ya'yansa suna yin mummunan abu, to ƙoƙari yake zaunar da su. Wani lokaci ya faɗa, wani lokaci ya yi rarrashi, domin yaro hankalinsa ba ciki yake ba. Don haka ana masa kwatance, yau a nuna, gobe a nuna, jibi a nuna, kar a gaji, kar a ƙosa. Ba kawai a ce to shikenan a kore shi ba. Wannan ba ita ce hanyar magance abin ba. Zuciyar ce take da ciwo. Don haka ƙoƙari za a yi a bawa zuciyar magani ta warke. Mutum ba zai ce tunda ya tsasa tana ciwo bari ya yanke ta ya huta ba, koko in wane mahaukaci ne a taro a kashe shi a huta. A'a, ƙoƙari ake a sama masa magani, ta yiwu al'umma sai su zo su amfana da shi. Don haka duk wani abu da aka gani wanda zai taimaka wurin ba da tarihi, wurin ba da laburbura na waɗanda suka yi biyayya wa mahaifa, suka samu daraja, suka samu matsayi, suka samu rayuwa ta kyautata, za a dinga faɗa. Waɗanda ko suka yi abubuwa na cutar da mahaifa, irin sakamakon abin da ya same su, duk a dinga ba su labarin irin wannan. To insha Allahu ta'ala zai taimaka wurin waɗannan abubuwa. Koko ɗan tanadin abubuwa na ɗan jan hankali, an san yaro yana son wannan irin riga mai ɗan kyawu, a saya masa. An san yana son abinci iri nau'i kaza, in an zo a ɗan dawo masa da shi. Ɗan wani abu da wanda za a ɗan dinga jawo zuciyarsu a kwaɗaitar da ita su dinga kusanta zuwa ga mahaifa. Wannan na gusar da irin wannan cutarwa, yaran su kyautata, su dawo akan hanya wacce take daidaitacciya, da kuma tarbiyyantarwa da ladabi wanda yake mai kyawu, a ɗora su akan kyakkyawan ladabi. Kamar yadda muka faɗa, waɗannan ainihin ladubba waɗanda muka ƙirga a baya can na yin biyayya wa Allah Ta'ala da kyautata wa mahaifa, a kwaɗaitar da su, a ɗauke su, kyautatawa 'ya'yan ta wurin inda ana faɗa musu magana ta zagi ko ta tsinuwa, a dawo musu addu'a da gaya musu magana mai daɗi, nuna tausayinsu inda ana gaba suna gaba ajin tausayinsu, a matso da su a jiki. Idan mutum zai fita, ya ɗauki yaron su fita wurin alkhairi, yaron zai daina kusantar da shi, bari ma wani lokaci ya ɗauke shi shine wanda zai tuƙa shi a mota, da abubuwa makamantan waɗannan wanda za su nuna dai kyautatawa ga yaron da kuma kusantar da shi a jiki. Ba karantarwar musulunci ba ce cewa ka nisantar da 'ya'yanka daga gare ka. In mutum na cin abinci, yara sun zo ya kore su, ya zai iya cin abinci na musulunci?
In ana magana, ku tashi ku tafi. Ya za a koyar da su magana wacce ta dace a musulunci? Don haka a yi ƙoƙari a gyara wannan, Allah ya mana jagora. Sannan kuma a nisanci nuna fifiko a tsakaninsu, a nuna duka ƴaƴa ne. Saurara wa yara idan sun kawo damuwarsu, a tsaya a saurare su, a ji abin da suke tafe da shi. Wanda yake na daidai a ɗora su a kayi, in na yi ne a yi musu shi, in kuma wanda yake mummuna ne a nuna musu illarsa don su gane illarsa, baƙi aka yi ba, abin ne bai da kyawu. Kuma wannan zai taimaka gaya insha Allahu ta'ala wurin warware irin waɗannan abubuwa. Rashin tsumewa yara da murtuke fiska in an hango suna zuwa, a sake musu fiska kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa ƴarsa Fatima, Allah yadda da ita, idan ta zo ha tashi yake tarbe ta, marabanki, sannunki da zuwa, ya ma zaunar da ita a wurin zamansa. Wannan na daga cikin tarbiyya wanda musulunci ya nuna. Allah ya samu dace. Sannan kuma rashin cutar da mahaifa a gaban ‘ya'yansu, ma'ana kada mahaifi ya dinga zagi ko duka ko aibantawa ko cin mutuncin jatuma a gaban ‘ya'yanta. Wannan shi ma na rage irin cutas wadda wannan abun yake jawowa. Sannan kuma su taru su yi ta addu'a wa ‘ya'ya. Addu'a na daga cikin manya-manyan sabubba na magance irin waɗannan abubuwa, domin Allah mai tsarki da ɗaukaka yana jin addu'ar mahaifa idan sun yi wa ‘ya'yansu. Na daga cikin addu'a karɓaɓɓiya addu'ar da mahaifa suka yi wa ‘ya'yansu. Don haka ai ta yi wa ‘ya'ya addu'a, ba ‘ya'yan mutum shi kaɗai ba, yi wa ‘ya'yan musulmai ma gaba ɗaya addu'a, domin su ne abokanin ‘ya'yanka, su ne abokanin ‘ya'yanki. In duka ana yin addu'ar, insha Allahu ta'ala sai rayuwa ta yi kyawu. Al'amari da ake gani ya zamanto abin tsoro ko a'a abin firgitarwa, ko ana ganin abin ya gurɓace, to insha Allahu ta'ala sai Allah ya kawo halli a cikinsa. To abubuwan suna nan da yawa, sai dai kuma ganan lokaci ya karato, don haka za mu takaita su a nan insha Allahu ta'ala, sai kuma wani lokaci ko wani darasi idan Allah ya nuna mana. Da fatan Allah ya arzuta mu da gyara a cikin lamuranmu, da karantar da 'ya'yanmu jin tsoron Allah da masa biyayya, da kuma nisantan cutar da iyayensu da walakanta su da zagin su da ci musu mutunci. Allah ya gafarta mana kurakuranmu, ya karɓa mana ayyukanmu, ya mana jagora duniya da lahira, ya tsare mu daga abin da muke tsoro, ya aminta mu, ya tsare mu da wanda zai jagorance mu wanda bai tausayin mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
وذكر فإن الذكرى